Magabata suna yi. Allah maɗaukin sarki ya datar da mu. Wannan tunatarwa ce dangane da abin da muke fuskanta. Na ƙarshe shine mu ji tsoron Allah musulmai, mazanmu da mata, samari da 'yan mata, matan aure da kuma magidanta, iyaye mata da iyaye maza, mu ji tsoron Allah ga irin fitsara da ta'addanci da saɓon Allah da tabarruj da muke a bikin sallar layya, a bikin sallah ƙarama ko babba. Ya kamata iyaye maza da mata su kula da matansu da ɗayansu, maza da mata. Sannan ya kamata su ma samari da sauran magidanta su ji tsoron Allah. Ba daidai ba ne sallan musulmai ta zamo kamar sallar kafirai. Ka ga budurwa wadda take sa hijabi kamin sallah, wadda ake ganin ta unguwa da kirki da mutunci, ana maganin malama ce, ustazuwa ce, amma ranar sallah sai ka ganta da gyale. Gyalen ma kai ta mamaki aka faɗa kawai, wata ma aza shi ne take yi kawai, haka take sarkawa shi kawai aka faɗa dama ko ka faɗa hagu. Wannan kuskure ne. Wata fita ta fitsara da muke yi, wallahi wasu kahirai ko a Kirsimeti ba su yi wani abin da mata, 'yan mata musulmai suke yi, wasu matan ɗiyan kafirai ba su wannan. To kuma laifin iyaye ne, don uba kai ke so gyalen, kuma kai kana gani an kai ɗinkin, kai ke biyan kuɗin ɗinkin. Wani lokaci ma kai ke kwasan ɗiyanka da matanka a kai su tela, auna su, su nuna style ɗin da suke so, ka biya a yi komi, kuma a zo a sa gidanka kana gani, kuma kana zaune ɗiyarka ke biyo wa ƙes ƙes kamar namijin doki ta wuce ka, ba abin da dame ka, wai kai ka kai ga 'yan mata. Wannan illa ce, abin kunya ne, wanda ya kamata ma in ma har ɗiyanka da matanka ba su iya sa hijabi, to ya kamata kan a sallan musulmai, bakin sallan musulmai, a same su da hijabi, ɗinka musu hijabi alal aƙalla ko kala biyu. In wannan ya yi dauɗa an ka cire, to za a canza wannan. Ko da duk kalolin da kai musu ba kai musu hijaban ba, to alal aƙalla a samu ko hijabi biyu, in an kasa a samu ko guda sabo. Gashi nan gyale a ba a sa gyale. Duk inda za ni da ke, wallahi ba ki sa gyale. Na hana ma ɗaya na baleke da kike mata aure budurwa, na hana mata baleke, wallahi ba ki sa gyale, ƙarya kike yi. Ba ki sa hijabi, wallahi ba mu hita. Magana in kai ki wurin 'yan uwanki ko kaza, ba za ki je ba, sai kin shiga ta musulunci. Ai mama ba ta sa ce, to can daban, ke da mamaki daban, ni nan ni ka ikon ki, ni ba zan barin ki fita tsirara ba in halaka, wala ba ai ba ki zuwa, to ba mu hita, ban zuwa da ke. Kuma in na hita kinka kin san saura kwaɗon nan da kinka san da ke da mukullin na zo zan sa sabo in dance in cire wannan.